Alaikum. Barkan ku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyon, na ce muku mutum zai iya samun tun daga $5, $10 har $100 a cikin wannan platform ɗin. So wannan platform ɗin, da zaran kai registration za su baka $5 kamar yadda kuke ganin ta a nan wurin. Sai dai wannan $5 ɗin ba za ka iya ka cire ta ba har sai ka zo kuma ka ƙara yin task. Za ga cewa a nan wurin akwai wurin yin task, wanda idan kai task a duk kowace rana, idan kana VIP 0, za ka samu 0.5 cent, wato kama ce 0.5 cent. Za ga cewa kimanin kusan, a ban yi calculation ɗin shi in naira ba, so amma dai za ga cewa in dai ka ci gaba da samu haka, ci gaba da samu haka, za ka iya ka tara har ya kai maka minimum withdrawal, wato shine $5. $5 shine minimum withdrawal a cikin wannan platform ɗin. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, wannan platform ɗin akwai hanyoyi kamar in ce guda uku wanda za ka iya ka samu VIP1 kyauta a cikin wannan platform ɗin. Na farko, idan kai inviting ɗin mutane suka yi joining, idan ka samu mutane da yawa suka yi joining, so za su baka VIP1 free kyauta, wanda kuma VIP1 zai taimake ka a duk kowace rana za ka samu kusan 1 point something dollar duk task idan ka gama. So kun ga wannan ba ƙaramin abin nan bane ba. So ko da a ce kai kana iya referral, zaka iya kai referral, zaka iya ka buɗe kamar yadda aka yi X video push, zaka buɗe WhatsApp group. Wa WhatsApp group nan zaka sanya mutane a ce kamar kimanin guda 100. Idan ka sa kamar kimanin guda 100, sannan kuma kai inviting mutane da yawa da referral link ɗinka, so ba wai dole sai kuma mutum ya zo direct a under kai ba, ko kuma a'a, idan kai gayyaci wani, shi ma ya je gayyaci wani, shi ma ya je gayyaci wani, haka tara da yawa, za ka ga cewa gashi nan wurin yana counting. Kamar nan wurin yanzu kun ga cewa akwai mutum 150 wanda ya joining direct to my link, sannan kuma akwai mutum 237 wanda duka gaba ɗaya in general ne. So a wannan wurin idan ka zo ka haɗa mutane da yawa sosai suka duba, za ka ga cewa akwai reward da za su baka. Duk in ka haɗa mutum 200, za su baka reward wanda ya kai kimanin kusan $10. So amma dai ba su son self referral, saboda idan ka je kai ta yin self referral, za su gane ka, su tabbatar da cewa self referral kai. So wannan kuma da kuke gani a kama a ce accumulated kuɗin da aka sanya ma duka waɗanda suka yi joining ne a team ɗina. So shine nan wurin yake taruwa. In kuka lura, za ku ga cewa a nan wurin, gashi nan wurin team amount. So da zaran kai registration, zan gwada muku inda za ku yi registration, sannan kuma a registration link yana cikin Telegram channel namu, sannan kuma a registration link za mu sanya shi a ƙarƙashin wannan bidiyon. So ina so in nuna muku dai duka yadda abu yake, sannan in je nuna muku yadda za a yi register da kuma yadda za ka yi task da komai da komai. So alal misali yanzu idan ka yi registration kai tsaye, in ka gama registration ɗinka da komai da komai, sai ka shigo ga wani wuri inda aka rubuta personal information, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka shigo personal information, za ka taɓa nan wurin, wato inda za ka yi adding wallet address ɗinka. Wallet address so ɗaya ake adding ɗin shi, wato TRC20 wallet address za ka yi adding. So idan kuka lura a nan wurin, na riga na yi adding tawa. Idan ina so yanzu kawai zan taɓa wannan wurin edit. So kai kuma in ka zo baka sanya ba, a nan wurin za ka ga an nuna maka add wallet address. Idan aka kawo maka inda za ka sa real name, kana iya ka sanya sunanka ko wani nickname ɗinka da komai da komai. Kawai sai ka ɗauko wallet address ɗinka na TRC20 ko a Binance ko a Trust Wallet ko kuma duk inda yake akwai wani TRC20 na dala, sai ka ɗauko shi ka sanya da komai da komai da password, kai saving. So da kayi wannan, za ka ga cewa komai ya daidai. Za ka ga a nan wurin akwai inda aka rubuta maka fund password. A nan wurin za ka shiga wurin, da ka shiga nan wurin zai gwada maka new money code, sai kuma ƙasa ya nuna maka confirm. So ni nawa saboda na riga na canja, shi yasa ya nuna min original, wato in sanya tsoho wanda na riga na canja da shi kenan. So dalilin da yasa ya nuna maka haka. So kai kuma zai nuna maka kawai ka sanya sabo, sai kai confirming, sai kai saving. So idan kai wannan, za ka ga cewa ka seta account ɗinka kenan, kuma ka kulle account ɗinka wanda babu wani wanda zai iya kutsiyawa ko da sauran wani abu. So kai tsaye idan kuma ka tashi kana so ka ɗauki referral link ɗinka, wanda kaga referral link ɗinka yana da matuƙar amfani sosai saboda zai yi amfani sosai a cikin wannan bidiyon. Kai tsaye abin da za ka yi a nan wurin, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda kuke gani a kamar haka. Da ka taɓa shi, sai ka zo ka ɗauki wannan link ɗin nan, sai ka danna wannan kamar da kuke yi, sai kai copy. So sai ka je ka rarraba shi ga duk wanda kake so ya join, saboda gaskiya da mu ka samu mutane da yawa Akwai namba da zan bada ta WhatsApp, wanda wannan namba ita za a yi ma magana. Da ka mata magana wannan namba ko kuma Telegram shi ma in kai magana a ciki, so za su duba su ga shin mutum nawa ka samu. Idan ka tara mutum 20 wanda ya completing task under link ɗinka, so akwai za su baka, kamar a ce za su baka $5, ya danganta dai da kuma yanayin abin da suke badawa. Sannan kuma kusan cewa task ne zai iya kasancewa suna iya fara badawa, kuma in suka ga sun dan samu daidai mutanen da suke da bukata kuma su daina badawa in dai mutum yana so su yayi recharging. Sannan kuma in ka lura cewa wannan VIP1 da duka duka VIP1 din shi bai da tsada, wato VIP1 zaka biya $32 kai upgrading into VIP1. Sannan kuma a monthly income ɗinka zaka samu kusan $45, wanda kuma za ka ga cewa a kullum zaka samu $0.15, wato each task idan kai. So wanda kuma akwai order kusan guda 10 idan kai shi. So wato number 2 kuma za ka ga cewa akwai $148, wanda idan kana so kai upgrading shi ma dai za ka ga cewa. So duka dai haka wa'annan VIP din suke kai tsaye, wanda kaga zaka iya kai, saboda platform din sabo ne, kuma na san cewa insha Allahu za a more shi koda na wasu 'yan watanni ne. So haka tsarin yake. So yanzu kai tsaye zan tafi inda za a ɗauko link a registration. Bayan an registration kuma sannan yaya za a yi completing task da komai da komai. Kai tsaye zaka shigo cikin Telegram channel namu kamar yadda kuke gani nan wurin. Idan baka cikin Telegram channel namu, zan aje link din a ƙasan wannan bidiyon. Kai tsaye da ka shiga a cikin ƙasan bidiyon zaka ɗauko link din, wanda da ka ɗauko link din, wannan shine link din. So kai tsaye kawai zaka danna kan shi kamar haka. Da ka danna kan shi zai kai ka direct inda zaka je kai registration da komai da komai. Bari mu dan jira shi ya bude domin mu gwada yadda za a yi registration da komai da komai. Wato kamar yadda kuke gani a nan wani shi zaka zo kai registration. No need a ce wai sai ka canja wani number nan wurin ko ka sa country code ko wani abu, ba ruwanka da shi. Kai tsaye kawai nan zaka zo ka fara sanya number ka. Alal misali in sa 80694 495929. So nan number na ne. Nan kawai sai in zaɓi password ɗin da nake so. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wurin na sa number na. Nan za zaɓi password ɗin da nake so, nan kuma na ƙara maimaita password ɗin da na sanya. Wannan kuma referral link ne, wanda da kana danna link zai kai ka direct a tare da wani referral link ɗin. Nan wurin kuma wurin da ka sanya number WhatsApp ɗinka ne in kana so ka sa, in kuma baka so kana iya ka ƙyale shi. So alal misali zan sanya number WhatsApp, kawai sai in sanya 8069495929. Za ma ka iya ka sanya ta ya kasance a kamar number ka ce wacce kai registration da ita. Sai ka zo wannan wuri inda aka rubuta maka security question, sai ka taba shi kamar haka. Za ka zaɓi kawai ne yanzu alal misali "What is your real name?" So kai zan taɓa real name ɗina. An ce min "What is your real name?" Kawai sai in sanya a alal misali Kaita. So wannan kawai irin security question ne wanda ko da ka manta password ɗinka, idan ka zo za su ce maka su maka wannan tambayan, sai ka ba su ansa. So kawai sai ka danna wannan agree ɗin. Da ka danna wannan, kawai sai ka taɓa wannan wurin continue, alal misali kamar haka. So da ka taɓa za ga cewa only one IP can register. So dalilin da yasa ni na riga na yi register da cikin wayata ɗin nan, so ba za su bani damar in zo in ƙara register ba, saboda suna deducting IP. Idan suka yi deducting IP saboda masu yin a referral da yawa. So kai tsaye dai kana danna wannan wurin zai nuna maka registration successful. Sai ka zai kawai zai kawo maka wurin login. Da ya kawo maka wurin login, zaka sanya a wannan number da ka sanya tare da kuma a wannan password ɗin da ka sanya. So alal misali yanzu a ce ka gama registration ɗinka da komai da komai, so ya za ka yi task? Idan ka shigo nan wurin da farko za ka ga kawai ka dawo nan home. Idan ka dawo home za ka ga wani wuri nan inda aka rubuta a maka a gashi nan wurin Facebook. Da ka taba shi kamar haka, kawai zai kawo ka nan. Za ku ga cewa yanzu VIP 0. So dalilin da yasa ya kawo man haka, ni na riga na gama task da komai da komai, so kuma ba zan iya sake yi ba. So alal misali bari in taba nan in baku misali. Idan ka taba wurin, amma kai zaka taba na VIP 0 ne, zai kawo maka irin haka. Da ya kawo maka nan wurin, sai ka zo ka taba receive nan guda ɗaya kenan, nan ma ka ƙara, nan ma ka ƙara. So zaka taba receive har guda 10. Duk wanda ka taba zai wuce, duk wanda ka taba zai wuce, sai ka taba har guda 10. So da ka taba guda 10, sai ka dawo wannan wurin inda ka ga na yi pointing, a alal misali nan wurin. Da ka zo za ka gansu nan wurin processing. In ka gansu processing, za ka ga wani wuri an rubuta maka Facebook ko kuma open, sai kuma ka ga submit. So abin da za ka yi a wurin, za ka fara taba na wurin Facebook ɗin nan, kawai zai kai ka cikin Facebook ɗinka. Idan kai ka Facebook ɗinka, kawai sai ka dawo baya, ba sai ka kashe Facebook ɗin ba, kawai kana iya kai minimizing ka dawo baya. Da ka dawo baya, sai ka ga sai kai refreshing. Da kai refreshing, wurin inda ka ga wannan submit ɗin, za ka ga cewa ya koma blue ko kuma ya koma green, wato alama in ka taba zai tafi. So kana tabawa za ka ga cewa wannan yayi submitting. Sai ka je duka duka haka za ka yi ta yin su har sai ka yi duka wannan guda 10. So da ka yi su, za ka ga cewa sun taho nan under review. Daga under review kawai za ka ga sun zo nan wurin completed.
A kamar yadda kuka gana wannan wurin. So kai ma in ka zo za ka ga task nan wurin, kawai za ka taɓa nan wurin task, sai ka ga nan wurin kuma ya kawo maka submit, kawai sai kai submitting, amma can farko kenan. So da kai wannan za ka yi shi har duka, sai ka yi su guda 10. Sannan duk wanda kai inviting shi ma ka tabbatar da cewa ya yi wannan task ɗin guda 10. Sannan idan kai inviting alal misali mutum 20, zan aje maka number wanda za ka iya kai magana. Idan kai inviting mutum 20 kuma ka tabbatar da sun yi completing task, kai ma ka yi completing task, so insha Allah kana masu magana, ka gaya masu cewa ka ɗauki screenshot na a team naka ka tura masu, so za su baka reward. Sannan kuma idan kai inviting mutum wanda ya kai daraja guda 100 kuma ka buɗe WhatsApp group wanda kuma shi ma ka sa mutane da yawa, so shi ma za su iya upgrading ɗinka to VIP1, VIP2, ya danganci dai mutane nawa ka samu da sauransu. So duk waɗanda suka yi Inks Video Push tun can farkon bayan san cewa dama akwai lokacin da aka yi wannan wanda suka rinka upgrading mutum to VIP1, VIP2 free of charge ba tare da mutum ya sanya ko naira ba. So kuma idan kana so ka yi withdrawal, minimum withdrawal na wannan platform din wato shine $5, shine $5. So idan ka tara $5 shine minimum withdrawal. Kawai ga wurin withdrawal nan wurin, kana taɓa wurin zai baka damar can wurin dama ka riga kai adding wallet address ɗinka da komai da komai. Idan kuma kana so kai recharging, kai tsaye zaka taɓa wannan wurin inda ga rubuta maka recharge. So da ka taɓa wannan wurin zai baka damar shi ma kai recharging, ka sanya a ko dala nawa kake so ka sanya, wace kuma insha Allahu zaka mai da abinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Duk wanda ke da wata tambaya zai iya ajiye mu tambayar shi a ƙasan comment ɗin wannan bidiyon, wanda insha Allah za mu duba ta kuma za mu baka ansa bakin gwargwadon abin da muka fahimta. So idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.